Wannan shine zai sa mulki ya ɗore. Dukkan abin da zai ɓata gidan nan ba ma son shi. Kuma sauran wanda suke tunanin an ɓata musu, to su yi haƙuri. Shi sarauta na Allah ne. Allah ne yake badawa ga wanda ya so a lokacin da ya so.
Ga bayani zan yi kujiya, 'yan ƙasar Zazzau Zaria, birni da ado da kwalliya, kogin ilimi da tarbiya, waƙar su na zo Zambiya, na zo yaba wata ƙungiya, wannan da ake mainkiya. Ƙasar Zazzau jiya da yau, ita ce yau zama tambura, ƙungiya ce ta fata.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Barkanmu da sake kasancewa cikin shiri na musamman wanda muka saba ɗauka tare da hakimanmu, malamai da 'yan kasuwa wanda suka taimaki al'umma. A yau ma a tare da ni akwai ɗaya daga cikin hakiman mai martaba Sarkin Zazzau wanda zai gabatar da kanshi. Ranka ya daɗe, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وذريته وكل أهل البيت وسلم تسليما كثيرا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أبدل لنا من كل خوف أمنا ومن كل شر خيرا ومن كل سوء حسنة ومن كل ذل عزا ومن كل فقر غنى برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Amma ba'ad, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Sunana Shitu Ibrahim Dikko, kuma ɗan Galadiman Wazirin Zazzau, hakimin gundumar Gabasawa a Kaduna ta Arewa.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji taƙaitaccen tarihin rayuwanka.
To, a taƙaicen taƙaitawa ni an haife ni a shekara 1954. Na yi makarantar allo har na kai shekara 8. Daga nan na shiga primary school Ƙofan Gayan. Na yi aji 7. Bayan na yi aji 7 na tafi makarantar koyar da malamai ta Daura, wanda yake yanzu ita ce babban makarantar kwaleji na ƙasa a Daura. Na yi shekara 6 a wurin. Bayan nan na dawo na tafi Ahmadu Bello University, na yi diploma accounting. Daga nan na koma Jos Plateau, na yi HND. Daga nan na zo na yi MBA a wajen karatu kenan. To in a cikin tsakanin wannan lokaci na, bayan na gama makarantar koyarwa, na koyar na shekara 2 daga 1970, to daga 1976 zuwa 1978. Lokacin ne na koma na shiga a makarantar jami'a ta Ahmadu Bello University wajen koyon harkan lissafi na kuɗi, wato accounting kenan. Na yi diploma na shekara 2. To daga nan kuma na koma na fara aiki a Bursary Department. Na yi wata kaɗan sai Kaduna Refinery suka ɗauke ni aiki. Can na koma na yi samu kamar shekara nan ne dai na ci gaba da aiki. To ina aikin ne na je na ƙara ilimi har na yi master degree MBA finance. Daga nan na yi ritaya. To kuma a halin ina aikin nan, mai martaba Sarkin Zazzau, marigayi Dr. Alhaji Shehu Idris ya bani ɗan Galadiman Waziri a shekara na 2008. To bayan wannan kuma ana nan, na bar aiki shekara 2014, shekara 2018, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ni cikin wanda gwamna Malam Nasiru El Rufai ya ba ƙasa, wato ya ba su hakimai masu gundumomi, ya bani gunduma ta Gabasawa a Kaduna ta Arewa.
Wanda shine nake har yanzu.
To, ranka ya daɗe, wani ƙalubale ka fuskanta a wannan hakimta da kake da shi, duk da an sani cewa in aka ce hakimci to hidima ne na jama'a. Shin wani ƙalubale aka fuskanta, sannan kuma wasu nasarori aka samu a wannan hakimci da ake yi?
To alhamdulillahi, akwai nasarori da yawa. Ƙalubale kuma ban sani ba ko akwai. To amma ban da wani, babu wata damuwa. Dalili kuwa shine duk abin da ake ana yi ne tare da jama'a. Inda yake ana buƙatar shawara za a nemi shawara. Inda yake ana neman ɗaukan mataki na gaggawa za a ɗauki mataki na gaggawa. To kamar yadda kuka sani dai, shi mai shawara aikin shi bai ɓaci. An sani dai asirin shi a tone ne. To amma aikin shi ba ɓaci yake ba. Saboda haka nan bani da wani ƙalubale da yake damuna a wurin. Ina zaune da kowa lafiya, kuma shi dama aikin jama'a sai an yi haƙuri. To haƙuri shine ainihin shine jagorancin wannan aiki nawa. Za ka samu wani ya gaya ma magana, zai gaya ma magana nan ba wai shi yana tunanin kamar ya yi daidai ne ko kuma saboda ɓacin ransa. To amma kai haƙuri zai wuce. To akwai irin wayannan, wani zai zo ya gaya ma magana, wani zai nemi ya ci jarin taka ko wani abu dai mara amfani hakan ne ya nemi ya haɗa ka da shi. To amma kai haƙuri kuma Allah ya sa ka ƙyale shi, sai ya dawo da kanshi ma ya gane cewa wannan abun da yake ashe ba daidai ba ne, shi yake kuskure. To amma babu wani ƙalubalanta da muke samu a wurin, sai dai kawai fatan alheri, kuma muna zaune lafiya da mutane.
Ranka ya daɗe, nasarori da.
To nasarori muna nan suna da yawa, ba zan iya sanin su wanne da wanne ne ba. Su mutane su ne za su zama alƙalai su ce ai an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. So saboda haka nan nasarorin su ne za su iya faɗi. Mu dai tun da muka je wurin, alhamdulillah, muna zaune lafiya. Kuma ba mu da. Wa alaikum salam. To tun da muka je wurin ba mu da wani abun da yake za mu yi ba tare da mun tattauna da ainihin masu ruwa da tsaki na wurin ba. Duk abin da za mu yi za mu sanar da su, za mu zauna tare da su kuma a yi shawara a ɗauki mataki. Saboda haka nan muna zaune lafiya. Maganan zaman lafiya shine a gabanmu. Da tabbatar da cewa ainihin kiwon lafiya yana gudana yadda ya kamata. Yara suna samun alluran rigakafi akai akai, wanda ba su da lafiya kuma ana kai su asibiti suna samun magunguna suna sha don samun waraka daga cututtukan da ke damunsu. Kuma mu tabbatar cewa su mutanen nan da muke tare da su suna bin doka sau da ƙafa, ba sa ɗaukan ainihin doka a hannunsu. To wannan shi ya sa muka samu jagoranci kuma muka Allah ya kai mu ga yanda muke yanzu muna zaune lafiya har gobe in sha Allah.
Ranka ya daɗe, to wani shawara ko jan hankali kake da shi ga al'ummanka musamman wajen ganin sun sa yaransu a makarantu?
To alhamdulillahi, muna nan muna ta ƙoƙari akan tabbatar da cewa yara sun tafi makaranta, an sanya su makaranta kuma sun tafi. Ko da yake akan samu wasu ‘yan kaɗan wanda yake ba za a rasa ba. To amma shawarar da nake da shi shine dukkan iyaye su tabbatar da cewa sun sa 'ya'yansu a makaranta na bokon da na Arabi. Na Arabi ya zama shine kan gaba. Saboda me? Saboda duk lokacin da aka ce wannan yaro ya samu ilimin Arabi tun yana ɗan yaro, to in sha Allahu boko ma zai zama shi da sauƙi. Saboda haka nan a kula sa su makarantar addini, su san addinin nan yadda ya kamata. To in suka san addinin nan yadda ya kamata, so sun zo na makarantar koyon sana'a zai zama musu da sauƙi. Haka za su yi ta samun nasara kuma za su kasance haziƙai a ciki. To babban shawaran da zan ba da kenan. A tabbatar cewa an kula da kiwon lafiya, an tsaftace muhalli, kowa yara kayayyakinsu ana wanke musu akai akai don su je makaranta cikin tsafta.
In sun dawo kuma a tabbatar cewa sun bi dokokin nan na kiwon lafiya, sun wanke hannayensu kafin su ci abinci. To duk irin waɗannan abubuwa ɗin yana inganta musu samun rayuwa mai inganci. Don shi ilimi ba wai kawai iya karatu da rubutu ba ne, a'a, aiki da shi. Ya zan ka iya ka amfani kanka, ka amfani kuma jama'an da ke tare da kai.
Na'am. To ranka ya daɗe, kamar yadda ka yi kira ga abin da ya shafi ilimi, sakamakon yanzu matasanmu za ka ga wasu suna zuwa makaranta amma kuma ba sa yin abin da ya dace, musamman idan ka lura za ka ga wasu yaran sun koma harkan shaye-shaye da shauransu. To lallai ya kamata a jawo hankalinsu saboda illa da mafi yawanci za ka ga wasu sun koma sun haukace ko wani abu makamancin haka saboda shaye-shaye da suke yi.
Na'am.
Ranka ya daɗe, me za ka ce game da haka?
Lallai shaye-shaye babban annoba ne wanda yake take shigo mana ko kuma ya shigo, ya riga ma ya shigo mana a cikin ƙasashenmu na nan arewa. Kuma ana amfani da shi ne don a lalata ma 'ya'yanmu ƙwaƙwalwa. Saboda haka ina kira ga mu iyaye da kuma yaran gabaki ɗaya a san duk yanda za a yi a guje ma wannan shaye-shayen. Kamar yadda muke fama da shi yanzu haka a gundumata, muna ta ƙoƙari mu san cewan su waye suke shigo mana da wannan shaye-shayen don mu yaƙe su, don mu hana su shigowa da shi.
Masu shigo da ƙwayoyi.
Eh, muna ta ƙoƙari masu sayarwa da masu shigowa da shi ɗin. Muna nan muna ta ƙoƙari mu ga yadda za a yi mu san su don mu yaƙe su. Don in aka samu aka ce ba a shigo da shi ba, ka ga masu sayan ma ba za su samu su sha ba. Su kuma yaran abin da muke kira gare su da iyaye, kowa ya kula, ya tabbatar ɗan shi baya tare da masu wannan sayar da kayan mayen. Kuma ya tabbatar ɗan shi baya shaye-shayen. Bayan haka nan kuma ya tabbatar 'ya'yan maƙotansa ma duka. Kada ka ce a'a ka kare naka, wancan ba nawa ba ne, a'a duka. Da wanda yake nakan da ba nakan ba duka ka tattara ka tabbatar cewa ba sa wannan shaye-shaye. To in aka yi haka in Allah so za mu kai ga biyan bukatunmu.
Ranka ya daɗe, sai dai a tarihi da ka bayar ba ka ɗan taɓo mana ɓangaren iyali ba, ƙila masu kallo za su so su ji ƙila mata da yara.
To, eh, ina da mata kuma ina da yara da yawa.
To Allah ya musu albarka.
Amin, amin.
Ranka ya daɗe, wasu ƙasashe aka ziyarta?
Kai, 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 kai. To, na ziyarci ƙasashe da yawa kaman Turai. A Turai na tafi London, na tafi su Manchester, su wuraren da yawa. Sai kuma na tafi America kaman Texas, Washington da sauran ƙasashen America da dama. Na tafi Paris, Faransa ke ƙasan Faransa kenan. Nan kusa na tafi su Niger, su Benin Republic, na tafi Saudi Arabia, na tafi Malaysia, na tafi Dubai. To na zaga wurare da yawa. Eh.
Ranka ya daɗe, a wasannin motsa jiki saboda inganta lafiya, shin wanne ake ɗan?
Na'am. Na'am. Eh, to yanzu dai na fi yin, yanzu wanda na fi yi shine, wanda na fi yi shine tafiya.
Na'am.
Eh, tafiya kaiwa da komowa shine na fi yi. Sai kuma sauran wanda ba akan rasa ba.
Na'am.
Eh, da nakan yi badminton, eh, da nakan yi fives.
Ranka ya daɗe to Na'am.
To amma yanzu dai saboda halin yau da kullum, sai walking ɗin, jogging kenan. Bature yakan ce jogging ne ko? Eh, tafiya, eh, da Hausa.
Tafiya ne.
Na'am.
Ranka ya daɗe, kafin mu rufe.
Sai kuma gona. Nakan je gona.
Na'am.
Eh.
Ranka ya daɗe, kafin mu rufe tabarmar shirin, shin ko kana da wani kira ga al'ummar masarautar Zazzau gabaki ɗaya?
Na'am. To, alhamdulillah ina da kira gare mu gabaki ɗaya. Na farko shine godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala mai kowa mai komi. Sai kuma Sarkin Zazzau Ahmad Nuhu Bamalli.
Da 'yan majalisansa suna bakin ƙoƙari ƙwarai ƙwarai wajen tabbatar da yin adalci. To muna kira da su ci gaba da yin adalcin nan. Wannan shine zai sa mulki ya ɗore. Dukkan abin da zai ɓata gidan nan ba ma son shi. Kuma sauran wanda suke tunanin an ɓata musu, to su yi haƙuri. Shi sarauta na Allah ne. Allah ne yake badawa ga wanda ya so a lokacin da ya so. To in Allah ya ba da sai a yi haƙuri ga wanda Allah ya ba ɗin, sai a bi. Kuma wai kai tunanin a'a kai sai ka tunkuɗe wancan ko ka tunkuɗe wannan ko ka kau da wancan, wannan ba zai kai ka ga biyan bukatunka ba. Ka bar ma Allah ƙuduransa, shi ke naɗi, shi ke yi, shi ke cirewa. Saboda haka nan in ka bar mishi, shi ya san abin da zai yi, ya san already ma ya riga ya gama. Duk abin da zai yi yana nan a ainihin Lauhul Mahfuz.
Sai dai a jira
Sai dai kawai a jira lokaci. Duk wani dubaranka da wayonka ba zai kai ka ko ina ba. Da fatan Allah shi ƙara ma sarki lafiya da 'yan majalisar mu su ma Allah shi ƙara musu lafiya. Mu ma Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya ba su ikon yin adalci, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin musu biyayya. A sauran jama'an ƙasar Zazzau gabaki ɗaya ina ma kowa fatan alkhairi. Masu lafiyan mu Allah shi ƙara musu lafiya. Marasa lafiyan mu Allah ya ba su lafiya. Allah kuma ya ja ya tafiyar da mu gaba, ya kare mu daga sharrukan da muke fama da shi yanzu haka na 'yan ta'adda, 'yan kame-kame, 'yan sace-sace da sauran irin waɗannan. Allah ya haɗa kawunan mu, mu so juna na gaskiya kuma mu yi aikin abin da Allah ya sanya a kanmu. Allah ya ba mu ikon sauke nauyin da ke kanmu. Allah ya ƙara mana lafiya, zaman lafiya da wanyewa lafiya.
To alhamdulillah, ƙarshen wannan shiri kenan, ku kasance da mu cikin shiri na gaba da yardar Allah.